أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المذكورين الذين أذهب الله عنهم رجسا وطهرهم تطهيرا. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. اللهم عجل فرج من بفرجه فرج أوليائك يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da wannan lokaci. Muna taya dukkan al'umman musulmi barka da zagayowa wannan rana, ranar 1 ga watan Rajab, khususan mabiya tafarkin gidan Annabi, mabiya tafarkin Ahlul Bait alaihi salam, wanda manzo salawatullahi alaihi wa alihi yake faɗi a haƙƙinsu cewar iyalan gidana kamar jirgin Annabi Nuhu ne, wanda ya haushi ya tsira, wanda kuma ya ƙi hawa ya saba mashi to ya halaka. To khususan mabiya tafarkin gidan manzo salawatullahi alaihi wa alihi da kuma sauran musulmi baki ɗaya, muna taya su murna da zagayowar ranar da aka haifi ɗaya daga cikin taurari jikokin manzo salawatullahi alaihi wa alihi, limaman shari'a, wato al'imam Muhammad al-Baqir alaihi salam. Bayani akan Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam magana ce mai faɗi, mai yalwa, wacce tana da fannoni daban-daban. To amma dai insha Allah, abin da za mu ɗan taɓa a yau shine za mu ɗan yi bayani kan wasu abubuwa da suka shafi rayuwar shi haka, ta yadda zai zama na cewa mun ɗauki darasi daga gare mu, sai kuma wasu ƙazaya tarihiyya waɗanda za mu iya bijiro da su har ya zama na cewa an ƙara fahimtar su. Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam an haife shi a ranar 1 ga watan Rajab shekara ta 57 a bayan hijiran manzo salawatullahi alaihi wa alihi, kuma an haife shi ne a Madinatul Munawwara. An gane, mahaifinsa shine Imam Ali Zainul Abidin, ɗan ɗan Imam Hussein, ɗan ɗan Imam Ali da Sayyida Zahra. Kaga kenan shi Imam Muhammad al-Baqir jikan manzo sallallahu alaihi wa alihi ne na kurkusa. An gane ai. Mahaifiyarsa ita ce Fatima bintu Hassan, wato Hassan, Imam Hassan alaihi salam. Kaga kenan shine mutum, kamar yadda ya zo a cikin tarihi, shine mutum na farko wanda aka haifa daga uwa da uba dukkan su Hashimai. An gane. Sannan kuma wanda aka haifa daga uwa, yani da uwa da uba dukkan su Alawiyai. Shi Hashimi, uwa da uban shi su ma Hashimai. Haka zalika shi Alawi, uwa da uba su ma maza Alawiyai ne. An gane ai. To wannan Imam Muhammad al-Baqir kenan. Daga cikin laƙubban da ake yi masa, ana masa laƙabi da Ashakir da Alhadi, amma laƙabin da ya fi shahara shine maza al-Baqir, saboda ya zo daga cikin hadisi daga manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa, dalilin yi mashi wannan laƙabi ɗin, ya ce li'annahu yabqara ilma baqaran, wato zai fafa ilimi, yani zai buɗa shi. An gane ai, buɗawa kuma an fahimta, wato zai buɗe ilimi, zai faɗaɗa shi ta yadda zai zama na cewa ya yi intishari, ya watsu da yawa. Kuma idan mun lura da ƙissa ta Imam Muhammad al-Baqir, wato sirar shi, to za mu fahimci lallai ya yi hidima ga addini ta hanyar ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi da shi. An gane. Imam Baqir alaihi salam ya kasance yana da 'ya'ya guda bakwai. An gane. Guda biyu kuma daga cikinsu mata ne. Sannan yana da mata uku. Akwai Ummu Farwa bintu Alƙasim, an gane, akwai kuma Ummu Hakim, akwai Ummu Salma. Ita Ummu Farwa ita ce mahaifiyar Imam Jafaru Sadiq alaihi salam da kuma Abdullah. An gane. Akwai wani abu muhimmi, galibin mutane idan aka ce masu Imam Muhammad al-Baqir ya halarci waƙi a Karbala, sai su yi mamaki, saboda ba san cewa, suna ɗauka cewa kamar Imam Zainul Abidin lokacin da aka yi waƙi a Karbala kamar yaro ne. To a lokacin yana da aure, bal har ma ya haifi Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam. Dan Imam Muhammad al-Baqir ya halarci Karbala lokacin yana da shekara 4. An gane ai.
Akwai an ruwaito inda shi cikin hadisi daga Imam Muhammad al-Baqir ɗin yake cewa: "Qutila jaddi al-Husayn waliya 4 sinin, wa inni la azkuru maktalahu wa ma nalana fi dhalika alwaqt." Yani an kashe kakana Husayn alaihi salam, ni kuma ina da shekara 4. Yace haƙiƙa lallai ina tunano kisan da aka yi mashi da kuma abin da ya same mu a wannan lokaci. Kaga kenan yana a wurin, kuma ma bil hasali ya fahimci shi kanshi dukkan abubuwan da suka faru a wurin. An gane ai. Saboda haka Imam Muhammad al-Baqir a lokacin da aka waƙi a Karbala, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda waƙi'an nan ta ritsa da su. Imam Muhammad al-Baqir ya yi imamancinsa tsawon shekaru 19. An gane, shekarar shi 19 yana imamanci. Wasu sukan ce, to ai ku 'yan Shi'a sai ku riƙa cewa misali waɗannan imamai ɗin suna cikin Ahlul Baiti, suna cikin wanda Allah ya tsarkake da sauransu. Su suna cewa ai kawai ya zama na cewa imamai ɗin daga Imam Ali alaihi salam sai Imam Hassan sai Imam Husaini su ne wa'anda ayatul tathhir ta sauka a kansu. La, akwai hadisai da dama da suka zo suka bayyana imamancin su ma sauran imamai ɗin. Daga ciki akwai hadisi daga Manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa: "Idza faraqa al-Husainu ad-dunya", wato idan Imam Husain ya bar duniya, "falqa'imu bil amri ba'dahu Aliyun ibnuhu", wato wanda zai tsayu da wannan al'amarin, wato na imamanci, to shine zai kasance Aliyu, wato Imam Ali Zain al-Abidin alaihi salam. Yace: "Wa huwa al-hujjatu wal imam", shi hujja ne kuma imami ne. "Wa sayukhriju Allahu min sulbi Ali ibnan", kuma Allah subhanahu ta'ala zai fitar daga tsatson shi Imam Ali Zain al-Abidin wani ɗa, ismuhu ismi, sunansa sunana ne, wa ilmuhu ilmi, sannan iliminsa ilimina ne, wa hukumuhu hukumi, kazalika hukuncinsa hukuncina ne, wa huwa ashbahun nasu ilayya, kuma shine mafi kama da ni a cikin mutane, wa huwa al-imamu wal hujjatu ba'da abihi, kuma shi ma imami ne kuma hujja Allah a bisa doron ƙasa a bayan mahaifinsa. Kaga kenan ko a cikin wannan hadisin zamu gane cewa ai lalle shi ma Imam Muhammad al-Baqir yana cikin imamai alaihimus salam. Mu duk da mu ba mu da matsala akan wannan, su abna'ul amma galibi su ne suke ɗarhin wannan iskali ɗin. An gane. Sannan kuma akwai mashahuriyar ruwaya ta Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wadda Manzo sallallahu alaihi wa alihi ya bashi sako na cewa lallai zai rayu kuma zai riski ɗaya daga cikin jikokinsa, idan ya riske shi to ya isar masa da gaisuwarsa. Kuma haka aka yi. Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya haɗu da Imam Muhammad al-Baqir, Allah ya bashi tsawon rai, ya haɗu da shi kuma ya isar masa da saƙon Manzo sallallahu alaihi wa alihi. An gane ai. Akwai nukuɗa mai mahimmanci wacce ita ce miza ta Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam da sauran mutane. Mice ce wannan nukuɗa? Shine a lokacin Imam Muhammad al-Baqir ne aka samu dama fara dawwana ilimoma na gidan annabta. A lokacin shi ne makarantu na Shi'anci suka yawaita, wanda har yau alhamdulillah muna cin albarkacinsu. An gane ai. Sannan mutane suka farka, ake zuwa wurin shi, manyan mutane da ƙanana, domin a ɗauki ilimi. An gane ai. Saboda haka Imam Muhammad al-Baqir ya ba da gudunmuwa sosai sosan gaske a ɓangaren ilimi, don ya an rawaito cewa almajiransa sun kai aƙalla mutum 462 waɗanda suke ɗaukar ilimi a wurinsa. An gane. Sannan kuma daga cikin manya-manyan marwaita na Shi'a da kuma waɗanda suka fi kowaɗanne ilimi a cikinsu, to galibinsu sun kasance almajiran Imam Muhammad al-Baqir ne da kuma Imam Jafaru Sadiq alaihi salam. Daga cikinsu akwai kamar mutum shidda waɗanda su suka ne, musamman mu a wurin Shi'a, hatta a wurin Sunna wasu daga cikinsu sun sanya su a cikin marwaita wanda suke ɗauka hadisi da wasu, sai dai ba duka suka sanya ba, amma mu waɗannan guda shidda ɗin to dukkan su suka ne. Daga misali kamar Zurara bin A'ain wa Ma'aruf bin Kharbuz al-Makki wa Abu Basir al-Asadi wa Fadil bin Yassar wa Muhammad bin Muslim al-Ta'ifi wa Barid bin Muawiyata al-Ajali. Wannan Muhammad bin Muslim al-Ta'ifi shi kadai Ya ruwaito hadisai daga wurin Imam Muhammad al-Baqir za su kai guda 30,000. An gane ai. Kako wannan yani abin ba ɗan kaɗan ba ne. To fiye da wannan ma akwai Jabir bin Yazid al-Ju'fi. Jabir ɗin nan ya ruwaito hadisi daga wurin Imam Muhammad al-Baqir shi kaɗai hadisi wurin 70,000. Ka gani? Ka san al'amarin yani ba na wasa ba ne. Suyuɗi, malamin sunna, yake cewa hadisai akan falala ta Ahlul Baiti alaihi salam sun kai guda 770,000, amma waɗanda muka iya sani waɗanda suka zo mana ba su wuce guda 7,000 ba. Ta nan wurin za ka gane irin zalunci da aka yi ma wannan al'umma da kuma Ahlul Baiti alaihi salam. An gane, saboda wannan shine ya katange mutane daga fahimta wannan tafarki na gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi. An fahimta ai. Wannan kenan. Saboda haka Imam Muhammad al-Baqir ya yi ƙoƙari a wajen raya ilimi da bada shi wurin mutane suka fahimta, aka ci gaba da dawwana. Alhamdulillah, kuma har yau akwai athar na wannan juhudi nasu. Daga cikin abin da za mu ambato a wannan zama, za mu ɗan ambato wasu daga cikin haƙurin shi ko da mu'ujizar shi haka da sauransu, har ta ya zama na mun amfani da shi. Daga cikin haƙuri na Imam Muhammad al-Baqir akwai lokacin da wani Banasare, yani Kirista, ya zo yake so ya yi istihza'i na shi Imam Muhammad al-Baqir, ya ci mutuncin shi haka saboda ya fusata shi. Sai yake ce mashi: "Anta baƙar?" An gane? Sai Imam ya ce: "La, ana baƙir." Sai cewa: "Anta ibn ɗabbaha?" Wato kai ɗan ɗan mai dafa abinci ne? Sai cewa he Imam Baqir ya ce: "Za ka hirfatu ha, wannan ai sana'a ta ce." Bai dai ƙyale shi ba, sai ya sake ce mai maza: "Anta ibn sauda zanjiya albaziyya?" Wato kai ɗan ɗan baƙar mace ne wacce take mara kamun kai. Sai Imam ya ce: "In kunta sadakta gafarallahu laka." Idan gaskiya ka faɗi to Allah gafara. Idan ya Allah, in kunta sadakta gafarallahu laha, idan gaskiya ka faɗi to ita Allah ya gafarta mata. Wa in kunta kazabta, idan kuma ƙarya ka faɗi, gafarallahu laka, Allah ta'ala ya gafarta maka. Ka duba ka ga haƙuri, haƙuri da kuma akhlaq na Imam Muhammad al-Baqir. Ya ci mutuncin shi ta ɓangaren mahaifiyar shi, wadda mahaifiyar shi, kamar yadda muka faɗi, ɗiya ce ga Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, ita ma jikan manzon Allah ce. An gane ai. Ya ci mutuncin shi akai, amma kuma bai fusata ba. Ya ce in gaskiya ka faɗi to Allah ya gafarta mata, in kuma ƙarya ka faɗi, to kai Allah ya gafarta maka. Nan take sai mutumin ne ya musulunta. An gane ai. Kaga yadda ake kiran mutane da hikima da wa'azi mai kyau: udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. An gane. Daga cikin mu'ujizozinsa Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam, an ruwaito daga Jabir bin Yazid al-Ju'fi yake cewa: kharajtu ma'a Abi Ja'far. Wata rana mun fita tare da Imam Baqir, shine ake malakabi da Abu Ja'far. Yace wa huwa yuridu al-Haira, mun nufi, yana nufin za ya je wani gari ne ana ce mashi Haira. Falamma ashrafna ala Karbala, lokacin da muka zo Karbala, qala li, sai ya ce mani: ya Jabir, ya Jabir, hadha raudatun min riyadil janna lana wa li shi'atina. Wannan wani lambu ne, wato wani wurin shaƙatawa ne, an gane, daga wurare na shaƙatawa na aljanna gare mu da kuma 'yan shi'anmu. Kun san ita Karbala tana ɗaya daga cikin wurare waɗanda ɓangare ne na aljanna. An gane, tun kafin a halicci wannan duniya su wuraren an sanya su wasu ɓangarora ne na aljanna. Kuma kama wurare guda huɗu ne: akwai kama ita Karbala, akwai haramin manzo sallallahu alaihi wa alihi, sannan akwai Masjidil Haram, akwai kuma masallacin Madina, sannan sai akwai Masjidil Kufa. Waɗannan wurare su ne wuraren da hatta irin itikafi ake so ya zama na cewa in mutum yana da iko to a waɗannan wurare guda huɗu a nan wurin ya kamata, sai in bai da ikon yi a nan shine zai yi a wani wurin daban. To wannan wurare ne riyadun min riyadil janna. To shine yake ce mai Karbala nan wurin raudun min raudatun maza min riyadil janna. Yace lana wal shi'atina, gare mu da kuma yan shi'an mu, wa hufratun min hufar jahannam li a'da'ina, sannan kuma rami ne daga ramin jahannama ga maƙiyanmu. An gane ai.
Thumma qada ma arada, sannan sai ya zama na cewa imam yayi abin da zai yi a wurin. Waltafata ilayya wa qala, sai ya juyo gare ni ya ce, "Ya Jabir." Qultu labbaika. Ya ce, "Ya Jabir." Sai na ce, "Labbaika." Qala li ta'kulu shay'an, zaka ci wani abu? Qultu na'am. Fa adkhil yadahu bayna al-hijarati fa akhraja li tuffahatan lam ashum qattan ra'ihatan mithlaha. Yace sai ya saka hannun shi tsakanin duwatsu haka, sai ya fiddo wata tuffa. Yace ban taɓa jin ƙanshi irin wannan ƙanshin ba. La tushbih fakihatar duniya, samsam ba ta yi kama da tuffa ta duniya ba. Fa'alimtu annaha min aljannati fa akaltuha, sai na fahimci cewa lallai wannan tuffa ɗin ta aljanna ce, sai na ci ta. Fa'asamatni an ta'ami 40 yawman lam a'kul wa lam uhdith. Yace sai ta kuɓutar da ni daga jin yunwa, ya'ani sai ta kiyaye ni daga jin yunwa. Tun daga lokacin bai ƙara jin yunwa ba, bai ƙara cin abinci ba, bai kuma sake zuwa ya yi wani abu na daga misali bayan gida ko kuma ya'ani bawali ko wani abu mai kama da haka tsawon kwana 40. Ko ba a lura ba, wannan mu'jiza ce mai girma daga Imam Bakir, tunda babu wanda ya isa yayi wannan abun idan ba su ahalin abin ba. An gane ai. Tam. Saboda haka idan mun duba za mu ga cewa Imam Muhammad Al-Baqir alaihi salam ya kasance yana da falaloli da darajoji ɓangaren ibada, ɓangaren akhlaq, ɓangaren haƙuri. An gane, duk ɓangaren da muka ɗauka muka buɗa nan wurin, za mu ga cewa to lallai Imam Muhammad Al-Baqir zai zama na cewa abun koyi ne a gare mu. Dan akwai ruwaya take cewa Imam Muhammad Al-Baqir wato bai gaza a wurin ibada, bai gaza Imam Ali Zainal Abidin alaihi salam ba. Kun san ko Imam Ali Zainal Abidin shine aka ce idan ya sujudu shukur bayan ya yi gama sallah asubahi, to baya ɗago kan shi sai rana ta yi zawali. An gane ai. To kuma an ce Imam Muhammad Al-Baqir bai gaza ya'ani babansa Imam Ali Zainal Abidin ba. Ma a'azama hadha al'amr. An gane. Imam Muhammad Al-Baqir ya yi shahada shekara ta 114 bayan hijira, kuma an binne shi ne a nan Baƙi'a kusa da mahaifinsa Imam Ali Zainal Abidin. An gane wannan. A gurguje kenan abin da za mu tattauna. Muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu albarkacin waɗannan bayan Allah, sannan kuma ya bar mu, ya tabbatar da mu akan tafarkinsu, yawa ya kuma arzuta mu da sallama masu 100% abinda suka umarce mu, wanda kuma suka hane mu mu baru. An gane ai. Muna fatan Allah Subhanahu ta'ala ya mana muwafaka, ya kuma jibinci al'amarinmu, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, ya kuma sanya mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at.